Kyan alkawari cikawa part 2. Ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya yi wa 'yan Najeriya alkawari cewa idan har suka zaɓe shi, na farko, unity of Nigeria, wato haɗin kai, tsintsiya dubu maɗaurin ki ɗaya. Na biyu, zai tabbatar da security, wato ya tabbatar da cewa kowa ya samu tsaron da ya kamata a Najeriya. Na uku, tattalin arziki. Na hudu, ilimi, wato education, ilimi mai inganci. Sai na ƙarshe, wato zai devolving more resources, zai wadatar da duka wani federating unit, wani unit na tarayya da kayan aiki da kuma power domin su yi aiki yadda ya kamata. Ne taka na fuskance shi. In yanke muku dogon labari ya koma gajere, ya ce idan har an zaɓe shi zai ceto Najeriya daga halaka. Bugu da ƙari, yake ƙara da cewa Najeriya kamar jirgin ruwa ce wacce take nutsewa, tana buƙatar da a ceto ta. Ya ƙara da cewa yana so ya amfani da yara matasa wajen yin amfani da su wajen bunƙasa gwamnati, domin suna da basira da kaifin hankali da kuma abubuwa. Ya ce shi ma na jin shi kamar ɗan ƙaramin saurayi, a young man, don haka shi ma ka iya kiransa da matashi. Har dai zuwa ƙarshen labarin. A takaice da yanzu mutane biyu suka rage mana. Allah ya sa mu dace.